Wace ce mai HIV? Wace ce mai HIV, please? Alpha Charles Borno mana.
Bayan ci gaba da maganganun da ke yawo a kafafen sada zumunta, musamman a TikTok, na cewa Alpha Charles Borno tana da cutar kanjamau bayan aurenta da Al'amin G-Fresh, yanzu ma wata ta ƙara bullowa. Kasancewar hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta bayar da umarnin cafkewa ko kuma kama 'yan wasan kwaikwayon barkwanci da ke tare hanya suna cikin ɗakin su ko kuma suna cikin gidansu dan ɗaya su burge al'umma ko kuma su ɗaura akan manhajar TikTok. Hukumar dai ta 'yan sanda ta ce ta sha alwashin saka ƙaho wando ɗaya tare da su.
To jama'a, assalamu alaikum. Ga wani gargaɗi na musamman akan waɗansu mutane da haka kawai babu gaira babu dalili suke zuwa suke tare kan tituna.
To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a wani live video da ya shafe sama da awa 3 wanda tsohuwar matar Al'amin G-Fresh, wato Sayyida Sadiya Haruna, ta yi a cikin dare da ta da ƙawayenta haɗi da mabiyanta, ta bayyana ma duniya cewa matar da Al'amin G-Fresh ya aura, ma'ana Alpha Charles Borno mai sayar da maganin mata, tana ɗauke da ƙwayar cutar HIV. Sayyida Sadiya Haruna dai tsohuwar matar Al'amin G-Fresh ce wadda idan za ku iya tunawa sun yi auren soyayya, daga baya dai kotu ce ta raba su tare da kuɗin hulɗi. Yanzu dai ta fito ta tausaya ma tsohon mijin nata da cewa wataƙila bai sani ba ya kada rayuwarsa halaka, kamar yadda ta ambata. Ta ce tabbas tana da hakikanin cewa Alpha Charles Borno, wadda amarya ce ga Al'amin G-Fresh a halin yanzu, tana ɗauke da ƙwayar cutar HIV. Ta kuma nemi makusanci ga tsohon mijin nata da ya samu ya kai masa wannan saƙon ya kuma sanar da shi don kai ya cutu, kamar yadda ta ambata. Ta ɓangare ɗaya kuwa, hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ce ta bayar da umarnin cafkewa da kamawa akan duk wani wanda aka ƙara ganin ya tare hanya don ya gudanar da kwamedi, irin kwamedin nan da wasu matasa suka ƙirƙiro da shi da a baya-bayan nan, inda suke tare motoci su kuma yi shimfiɗa a kan titi su kuma yi bacci duk a cikin kwamedin, ko kuma su yi wanki ko kuma wasu aikace-aikace na cikin gida. Hukumar dai ta 'yan sanda ta jihar Kano, ta bakin mai magana da yawunta, ta dakatar da wannan, ta kuma ba da umarnin cewa daga yanzu idan aka ƙara ganin su sun fito suna aiwatar da wannan kwamedin, to a tabbatar da an cafke su an kai su hukumar 'yan sanda mafi kusa. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lahiya.